Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mawaƙa. Ga mu tare da wani baƙo wanda na san 'yan kallo ba san shi ba, za mu iya cewa baƙo ɗan baiwa wanda yake da baiwar waƙa. Shi bai gaji waƙa ba, amma yana da baiwar waƙa. Da farko baƙo, za ka gaya masu kallo sunanka.
Na'am, sunana Muhammad Yusuf. Kuma ni mutumin Katsina ne, ƙaramar hukumar Kaita Local Government, Ƙofar Fada.
Ƙofar Fada.
Nan ne gidan mu yake.
Jihar Katsina.
Jihar Katsina, Kaita Local Government, Ƙofar Fada.
To Muhammad, kai ɗan jihar, haifaffen jihar Katsina ne, ina kake sana'a, ko a jihar Katsina kake sana'a?
A ƙaramar hukumar Kaita nake cikin gari, sana'a ta kanikanci, gyaran mashin tun ina ƙarami.
A ƙaramar hukumar
Ƙaramar hukumar Kaita, tsakiyar garinmu, nan ne nake koyon gyaran mashin.
To Muhammad, kana da baiwa ta waƙa wanda kana kwaikwayon waƙar, musamman waƙar Labaran Ɗan Gwamba. Me baka sha'awa kake kwaikwayon waƙar Labaran Ɗan Gwamba? Banda waƙar Labaran Ɗan Gwamba, kana kwaikwayon waƙoƙi na mawaƙa daban-daban, kuma in aka ji waƙoƙin ana jin su kamar kai ɗan gidan waƙa ɗin ne.
Na'am, eh to tun ina yaro gaskiya yayana lokacin yana zuwa makaranta allo wani gari ana ce mai Gora, can wajen Safana. To in ya zo haka muna aikin gona, sai in je yana kunnawa, abubuwan yana burge ni. To daga nan ina ji abin na burge ni, ina zuwa wajen masu kwamfuta ana tura man. An na fara zuwa Abuja, sai in je bakin gidan damben Ali Zuma ana tura min waƙoƙi. Dan ni har kwamfuta ma na taɓa ƙurewa. Ta wani ana ce mai Cayi, shine ke tura min waƙoƙin gidan dambe. In ya kamo waƙa sai ya ji ina yin ta. Sai ce to shi yanzu bai ma da waƙoƙin zai tura min, dan duk wanda zai kamo ji ina yin ta.
Eh, ka iya.
Eh gaskiya abin saboda na sa shi cikin raina.
To Muhammad, a mawaƙan nan akwai Labaran Ɗan Gwamba, akwai Baba Bube, akwai irin su Ashafa, Akwai irin su Musa Ɗan Gulbi, akwai irin shi kansa mai gayya mai aiki ɗin Ibrahim Ɗan Gulbi, akwai irin ga mawaƙa nan daban-daban.
Musa Ɗan Gulbi.
Waƙa ce ka fi riƙewa, ka fi kwaikwaya, wanda kake yin ta salo wanda an ji za a ce kamar ɗan gidan waƙan ne kai?
Waƙar da na yi kwaikwaya gaskiya lokacin na nisar da ina taso na fara jin waƙoƙin nan, waƙar Mai Tulari ita ce na fara ji, wadda yake Mamman Ɗan Sanyin na. Kaga sunana Muhammadu, to in yana zuga Mamman Ɗan Sanyin ni kawai ji nake kamar ni ne. To shine na sa abin gare na, ana nan ana nan duk waƙoƙin shi ina bibiyar su. Sauran mawaƙa daga baya suke ta biyuwa ina jin waƙoƙin su. Gaskiya waƙoƙin Mai Turare lokacin ni su na fara ji.
To Muhammad, a wannan waƙa da kake kwaikwaya, na ji yanzu ka fi ƙwarewa a waƙar Labaran Ɗan Gwamba. Yanzu aka ce yanzu Muhammad an haɗa masa kayan kiɗa, Muhammad zai dawo ya zama makaɗi mawaƙin dambe?
Eh, na saba samun dama saboda shi Labaran ai yayi manta yi lokacin da na je Abuja gaban jama'a ya bayani, ya ce yadda ya fahimci wannan sana'a ba za a sha wahala ba, zan iya ta ma kawai. Ya ce idan ina buƙatar ta zan iya zuwa, zai riƙe na amana mu ci gaba da wannan sana'a. Sai na ga ni ga sana'a da nake garin Ibadan, kanikanci, gyaran mashin, amma inda rabon zan yi, Allah ya ba mu sa'a in ina da rabo cikin sana'a.
Muhammad, kafin mu ɗan tsunduma, duk da cewa akwai ƙwararren lokaci, kafin mu tsunduma, wacce waƙar Labaran ka fi ƙwarewa a kanta? Wacce waƙar Labaran Ɗan Gwamba ka fi ƙwarewa a kanta?
Waƙar da na yi ƙwarya da ita, wadda yake Masani Shagon Kwarkwada. Wadda yake Masani Shagon Kwarkwada lokacin nan, gaskiya waƙan na ita suna da yawa ai Ali Muhammad, gaskiya suna da yawa waƙoƙin.
To duniya za ta so ta ji. Duk da cewa na san mun daɗe muna son mu sadu saboda duniya ta san waye Muhammad, ba mu sadu ba.
Gaskiya ne.
Ina so ka ɗan rera min waƙar nan wanda duniya ta san cewa eh lallai Muhammad ya iya wannan waƙa.
Rikica yara kare mai waɗa da kura, dubi jiki na yi. Na fara kiɗin gada mahasada ba sa ƙauna Ɗan Gwamba. Ɗan Ali, yau yau da gobe ita ɗaya ta ni ka kallo. Yau da gobe mai ƙare mana kwana. Ɗan Gwamba ni ba ni son mutum in bai ra'ayi. Ɗan Gwamba ne ba ni son mutum in bai ra'ayi na. Ɗan Gwamba ni ba ni son mutum in bai rane, ba ni son mutum in bai banza gudun kare in bai kashe banza gudun kare in bai kashe zo.
Muhammad, a taƙaice kaga wannan waƙa idan wani ya ji a ɓoye a lungu zai iya cewa kamar Labaran Ɗan Gwamba ne. To amma Muhammad, me yake baka sha'awa da ka zama mawaƙi bayan kila kana ga wani aiki da kake kanikanci kamar yadda ka faɗa? Me yake baka sha'awa? Me mawaƙa suke baka sha'awa wanda kake so ka koma sana'ar su?
Saboda ni kawai irin yadda ake zuga ɗan damba gabana, in ga ana zuga shi yana abu na jarumai, shine abun yake shiga raina. Irin kalaman da suke ma 'yan dambe, abin in na ji shi yana burge ni, shine ke shiga zuciyata. Gaskiya na nisa cikin wani al'amarin in dai ɓangaren waƙa ne, dan mawaƙa waɗanda na sani na iya waƙoƙinsu wallahi sun fi 20.
Wannan mawaƙi ne ka iya waƙa sa kuma banda Labaran Dan Gwamba?
Banda Labaran akwai ta Alkwasgara, akwai ta Baban Musa Dan Gulbi, akwai na Buban.
Waƙar Baba Musa Dan Gulbi, wacce waƙa ka fi ƙwarewa a ciki?
Wanda yake yi ma mahaukaci Dan Tahi.
Dan yi min ita a taƙaice, ita ma kamar ta ɗan minti ɗaya.
To, wanda yake cewa: Kura gare ku masu awaki, kowa ja kala hira yau kwana, mai mugun bugu sadauki, zaki mai mugun bugu a bar ma dambe, mai mugun bugu sadauki, kowa sharan gama tare da giwa yara cikin daji, in ta tunkuɗe shi ya gicce. Ni na san in bai kare waya ba, hannu ya kare da ya tsotsi na.
Muhammad, a cikin waƙoƙin da kake kwaikwaya ɗin nan, wacce waƙa ce tafi baka sha'awa, wacce kake bijin ka fi jin daɗin ta in kana rera ta?
Wadda na fi sha'awa, gaskiya waƙar da Mai Turare ke Mamman Ɗan Sanyin na. Gaskiya waƙar nan tana shiga raina, in ita ce ta ware shiga raina ma cikin waƙoƙi.
To ɗan rera min ita ne.
Wadda yake cewa: Birge birge sallah kura, ragamar damisa aja ke da nesa, gilmaka yankan kura, faɗa marin jin dambe, a hira da ku da ɗan jan zaki, kada wani ya dakata wani maza duna, in ina kallon shi yana kallo na, a radu ban tunanin komi, daga matuwa sai tsufa, na alisa maza sage hannu, ragamar damisa aja ke da nisa, wane yaro ɗan kircin uwa bai taɓa kai gayya ba, bari a yi ta manya manya ya rasa jayi, hukun sai lami da tambari sai sarki, na alisa maza sage hannu, ga zagurin kure mai kwana bayan kura.
Muhammad, waƙoƙi an ji ka waro rera waƙoƙi wanda idan wani ya ji zai ce a cikin waƙa ka tashi. Yanzu abin da nake so in ji shine, yanzu idan yanzu wani ko ya zo ya haɗa maka kayan kiɗa, kamar yadda na tambaye ka da farko, a ce Muhammad ga kayan kiɗa nan, je ka fara waƙar dambe, za ka bar sana'a ka ta kanikanci ka je ka tsunduma cikin wannan haka ta waƙa?
Eh, gaskiya zan iya yi, saboda abin ya riga ya shiga raina sosai. Dan akwai wani mawaƙi ana ce mai Abin na Rayau. Gaskiya mutumin nan shi ma da na lakanci waƙoƙi ne, kuma Allah mai cika, ban ma san shi ban taɓa ganin shi ba, amma ina bibiyar waƙoƙin shi ta intanet. To yana da wazirin shi da sauran yaran shi, ina ganin ana hira da su. Dan shi wannan mutumin yanzu yadda bai rayu, waƙoƙin shi da na lakance su, gaskiya inda zan samu waɗanda suka yi aiki tare, ni na san zan riƙe wannan ragamai, domin Allah haka ne.
To Muhammad, me yasa baka zuwa kamar inda mawaƙa ɗin nan suke? Misali ka zo ka ɗan fara ɗan shiga, kila in kana ɗan shiga ana ɗan ganin ka, wata ran kila a ce to Muhammad ga microphone nan ka fara mu ji.
Eh, to kaga zuwa na Marabayan ya lokacin da na je wurin Dan Bangon ba da muka yi wa da kai, kace wallahi kun tafi Kano, ni kuma na shiga. Kaga ranan na yi waƙa wanda an bani microphone, na yi waƙa guda huɗu, da waƙar Shagon Ɗan Digiri, da ta Ramadan, da ta Mani Shagon Garkuwa, da ta Autan Aisha. Wannan kowa ya gani gidan Damba gaskiya ranar Litinin.
To abu na ƙarshe Muhammad, lokaci na hararan mu. Wani shawara zaka bawa harkar nan na wasan dambe? Yanda tun daga shi har kana sha'awar harkar ta dambe, har ma ka zama kana kwaikwayon waƙoƙi, basira ta sa ka iya waƙoƙin mawaƙa da yawa.
Eh, gaskiya ni shawarar zan ba da, kamar yadda na gaya ma, abu na rayuwa ɗin nan, inda zan samu waɗanda suka yi aiki tare da shi, gaskiya da na lakanci waƙoƙi ne. Dan yanzu inda zan ga waɗanda suka yi aiki tare, zan iya bin su wannan kawai, dan na san zan iya riƙe wannan aikin. Na lakanci waƙoƙin sosai domin Allah.
Wanne shawara zaka bawa ƙungiyoyin dambe da kuma su 'yan damben, tun daga sha kana sha'awar sana'arsu?
Ni shawarar da zan ba da ga 'yan dambe da uwayen gidansu masu ƙungiya kenan ko, a ci gaba da taimaka musu, saboda kaga irin korafin da nake gani, dan dambe idan lokaci ya bayi da shi ya samu matsala, sai ga ana korafi da ba a taimakon shi. Kaga wasu na korafin cewa kai, kaga shikenan duk zamanin da wane yi, amma dai ba ga yadda abin ya kai shi. Kaga ana korafi kan irin wannan. Yana da kyau in mutum ya samu matsala a riƙa tausaya mai, ko da lokaci baya da shi, a riƙa tuna da abin da ya can baya yayi rana. To ni shine kawai abin da yake dan damuwa ta in na ga mutane cikin wannan yanayin gaskiya.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Muhammad, wanda yake da basira ta waƙa na mawaƙan dambe a kuma wannan ƙasa tamu Najeriya, a jihar Katsina. Eh Muhammad, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara lalubo Muhammad, mu ƙara ɗorawa. Kila ran da kila aka haɗa Muhammad kayan kiɗa, za mu zo mu tattauna da Muhammad mu ji irin yadda zai zaga 'yan dambe, kila a sumar da wani a gabansa. Muhammad, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.